Yayin ba da horo na hukumar NEDC a jihar Gombe, matan da suka koyi wannan sana'o'i sun baje kolin basirarsu da cewa.
Barkanmu da safiya dukanmu. Building health yana nufin gina lafiyarmu. Gina lafiya shine yanzu misali a da muna amfani da pad ne that is not reusable, wanda ba a sake amfani da shi, ma'ana disposable kenan, wanda in mun yi amfani muna yasar da shi. Sannan a cikin shi akwai waɗanda suke samun matsala idan sun yi amfani da shi, misali matsalan kuraje ko kaikayi ko wani abu a lokacin da suke al'ada. To yanzu ana sake gina mana lafiyarmu ne. Wannan building health yana nufin mu gina lafiyarmu da wannan pad ɗin ta hanyar amfani da reusable pad, saboda abubuwan da aka yi amfani da su aka ɗinka wannan pad ɗin dukansu lafiyayyun abubuwa ne. Kamar yadda muka koya, an ce mana kada mu saya material, ko da idan mun tashi mun maida shi sana'a, kada mu dinga sayan material da yake zuba, dan ya kasance ba mu samu jikinmu bai samu contact da wani abun da zai jawo mana ƙaiƙayi ko ƙuraje ba. Creating wealth kuma shine yana nufin kaman kirkiro wata hanya da za ta samar mana da dukiya, kowa ya zama yana da wadata, kowa ya zama yana samun kuɗi. Ma'ana idan muka ɗauke shi muka maida shi sana'a, mun ɗinka mun sayar, ya yaɗu, mun samu kasuwa, to mun creating wealth kenan, mun samar wa kanmu kuɗi. Sai kuma transforming communities. Transforming communities shine canza community mu daga amfani da abin da za mu dinga yasarwa, tunda yasar da pad wanda is disposable yana jawo mana waste a community, yawan datti, sannan kuma aka ruwa yana shiga ƙasa, ruwan da muke sha ne wani ruwan ba mu samu tsaftace shi yadda ya kamata. To idan muka yi haka ta hanyar wannan reusable pad zai transform mana community mu from using daga amfani da pad da ake yasarwa zuwa amfani da pad da za a wanke mu ƙara amfani da shi.
Dukan gaisuwa a mataki ɗaya bayan ɗaya ina miƙa shi. Sunana Sadiya Adamu from Funakaye Local Government. Ina na zo nan gabatar muku da kamfani na pad mai sunan Bajoga Safe Cycle, wanda muke masa kirari da Use Safe, Save the Planet. Wannan pad ɗin da muka kirkira.
Give us one minute.
Na samo sunan kasuwanci na ne daga yankina da kuma na danganta shi da mata da kuma lafiyarmu. Duba da abin da muke yi a nan gurin na Pads Prosperity, samun arziki da kuma canja muhallinmu. So kamfani na ya samu suna ne a ta wannan dalilan. Bajoga Safe Cycle, wannan ya samu wannan asali kenan. Na yi kirkiri wannan ne domin iyaye na mata da 'ya'ya matasa wanda suke fara haila tare da tsoro da fargaba. So ya naga cewa ya kamata in kirkiri wannan. Sannan ina amfani da dukkan materials ina wanda ba shi da chemical wanda zai cutar da lafiyar mu. Sannan na kirkiro wannan al'amari ne domin sama mana kuɗin shiga da fita a tsakaninmu. Mu za mu kirkiri kayanmu, mu za mu sai da kayanmu, mu za mu sai kayanmu, za mu kai wa kasuwannin garurukanmu, asibitocinmu, makarantunmu. Sannan kuma za mu taimaka wa gwamnati wurin ba mu dogaro da kai da wannan aiki namu. Bayan wannan kuma, idan na kirkiri wannan pad ɗin, na kirkiro shi, na yi shi da hannuna, ma'ana shi ne zan yi amfani da duk wani abin da ba zai zama illa a tare da ni da muhallina ba. Sannan kuma zan kai na sai da shi a kasuwa. Bayan kuma yana da amfani a cikin al'ummarmu, zai samar wa 'ya'ya mata aikin yi, iyaye kuɗin shiga, zai ƙayyade mana yadda muke kashe kuɗi akai-akai wurin saya muna wurgar da wannan disposable pads ɗin. Wannan zai ɗauke mu wajen matakin shekara 2, shine wata 24 muna amfani da shi. Sannan ba shi da wahalar amfani, ba shi da wahalar wankewa, za ka yi amfani da sabulu kawai. Wurin sai da kayana zan yi amfani da shi, wurin zan yi abubuwan da zan yi amfani gun jan hankali masu siyan kayana shine zan sa musu sabulu yadda za su yi amfani da shi da kansu ba tare da sun yi ƙoƙarin ƙirƙirar me za su wanke da shi ba. Zan sa musu leda da za su ajiye bayan sun kammala amfani da shi. Bayan nan ina da matakai uku na pads ɗina. Ina da starter pack wani mai farin amfani, ina da na masu jinin haihuwa wanda suke heavy flow, sannan ina da kuma wanda normal mutum na makaranta ko yara za su yi amfani da shi. A bayan nan na ci gaba da ƙara ƙirƙirar pants mai pants, panty pad.
Wanda ba just kawai in yanzu mata ta haihu a asibiti ba ta da pants, so ba sai ta yi amfani an je an siyo pants daban, pads daban ba. Kawai in ta siya wannan za ta yi amfani da shi ba tare da ta nemi pad daban. Wannan ya yi saving ɗin kuɗin pants, ya yi saving ɗin kuɗin pads da za ta na amfani da shi. Sannan ina da wannan wanda a lokacin da kika kusan gama al'ada za ki yi amfani da shi. Kin ga wannan yana da ɗan nauyi, amma wannan idan kin kusan gama al'ada za ki yi amfani da shi, ƙarami ne, ba zai ɗauki wahalan wankewa da bushewa ba. Na gode.
Na Rainat Muhammad. Yamaltu Deba, Path to Prosperity. Path to Prosperity. Transforming community. Good. I'm very happy for that. So, sunan pad namu mai suna Miki Pad Production Yamaltu Deba. Wato idan muka ce Miki Pad Production Yamaltu Deba, Miki da yarenmu ne yana nufin alheri. Motto namu shine comfort and affordable. Idan muka ce comfort, first bari mu yi magana akan Miki. Miki yana nufin alheri. Wato wannan koyarwar da aka mana na pad ɗin nan, musamman founder namu Mrs. Tabitha, mun ji daɗi da wannan koyarwa da ta mana. To wannan pad ɗin da aka koya mana alheri ne a wurinmu, ya shigo da community mu na Yamaltu Deba alheri sosai. To idan muka ce comfort, za ka sa abu very comfortable. Mu muna da 'yan mata, idan ka sa pad ɗin nan za ka yi ta yawo, ka je makaranta za ka yi tsalle freely, za ku yi ƙwallo. Akwai mata masu yin ƙwallo, za a yi, ba za ki takura ba, ko kuma sometimes kin san mace tana amfani da tsumma, sai ki ji in rana in tana al'ada sai ta ce, "Kai, ni kan dai ba zan je makaranta ba, ina al'ada nan," duk ta takura, ba za ta shiga cikin mutane ba. Amma wannan pad ɗin ya ba mu dama, idan ka sa shi za ka tafi wuri comfortable, baka da wani matsala. Idan muka ce muku magana affordable, muna magana ba za mu sai da kayanmu da tsada ba yadda kowa zai takura. A'a, za mu sai da kayanmu ne yadda za mu damu mu a gane amfani shi, ba wai a'a za mu sa riba ko kuma abu nan ba. A'a, muna so ya yi. Bari mu tashi. Kun ga pad namu an yi amfani da misali wannan top layer shine wato mai kamar da laushi wanda ba zai sa ki ji kaikayi ba, ko kuma in ka sa kuma aka ji aka ɗaura da za ku ji na yana wani takura, ko kuma in aka ɗaura zani sai ya fita ko ta baya. Wannan mai laushi zai ba shi dama ya miki comfortable a gabanki. Shi kuma wannan na tsakiyar, wato middle layer, shi kuma zai yi soaking in blood. Idan jini ya zuba, zai shi yana Allah Allah jini ya zuba ne ma ya riƙe shi. Shi kuma wannan na kasan, wato waterproof sunan shi kenan. Ko a kasuwa waterproof za ka ce. Shi wannan na kasan muna da garanti da shi. Ba yadda za a yi ka sa shi jini ya zuba ya ɓata maka. Muna da 'yan mata, young girls. Yanzu haka ni da kuka gani ni tela ce. Ina da 'yan mata wanda suka koya ɗinki a ƙarƙashina. I will try my best zan koya musu yadda ake ɗinka wannan pad ɗin. Sannan zan haɗa group na mata saboda ina koyar da su, musamman 'yan mata. Yanzu mu muna yin community lokaci ne na rashin kuɗi. Wani ma yana ji da abincin da zai ci, ba ta maganar sayan pad ba. Amma idan ka iya ɗinka wannan, ko da ba keke, kana zaune a gida suka nuna mai da za ka ɗinka da allura. Mun yarda da abun mu 100%. Wannan dama da muka samu daga NECD, mun ji daɗi sosai. Muna ƙara sannan ita Mrs. Tabitha, muna gode mata. Don ni na sha ganin pad da ake wankewa, ba wai ban taɓa gani ba ne, ina gani, amma wallahi ban taɓa ganin qualitative one irin wannan ba.
Na zo da wannan reusable pad in tallata ma 'yan uwa ni, qualitative pads for women. Sannan motto mu shine ingantaccen mata. Gombe State ne suke tsayuwa. Pads ɗin nan Pad ɗina yana da quality sosai, yana da matakai guda uku. Na farko, ranar da jini za ta fara dropping, akwai wanda za ka fara sanya tun da jinin ba za ta yi rushing ba sosai. Sannan na biyu, akwai day 2, shi jinin yakan zo heavy, yakan zo da yawa wato. To akwai wanda za ka tare da shi na biyu. Sannan idan jinin ya fara tafiya, to akwai kuma wanda za ka yi amfani da shi. To su ne wayannan pads ɗin da muka fito da su don mu tallata wa 'yan uwanmu mata, domin kowa ya san halin da ƙasa take ciki yanzu. Idan aka ce za a ci gaba da wanda muka saba da shi, to za a sha wahala. To wannan shi pad ɗin nan, idan ka yi amfani da shi, za ka kuma yin amfani da shi, za ka kuma yin amfani da shi. Kun ga mun samu sauƙi, mazajenmu sun samu sauƙi, sannan 'ya'yanmu ma mata sun samu sauƙi. Idan Allah ya albarkace ki da mata kamar tara, ba kya iya siyan wannan pad ɗin da ake siyarwan ba. Amma with this, zai taimaka sosai. Iyaye mata, dole ne iyaye maza ba su damu da wayannan abubuwan ba, ko su ba 'ya mace kuɗi a ƙarshen wata ta samu ta siye abun tare jinin ko. To wannan dama ɗawainiyan ya fi yawa a kan mu mata, amma iyaye maza ku yi haƙuri, na sani. To mun gode.
Shine stay confident, stay healthy, self-reliance is rewarding. An ce stay confident. Wanda ya sa tsumma zai zama confident? Zai ringa tunanin zai faɗi, zai ringa tunanin zai yi staining ba? To shi yasa muka using words ɗin confidence. Ba za ka zama so confident ba sai you are in comfort ko? Kun ga pad ɗinmu, wannan wanda muka ɗinka ne da zare da allura tukunna. Idan aka ba mu keken ɗinki, za mu yi abin da ya fi. Mun ƙirƙiri wannan abin ne. Mun ji daɗin wannan abin da aka koya mana saboda za mu taimaki 'yan uwanmu. Saboda za mu taimaki 'yan uwanmu da suke cikin ƙauye wanda suke amfani da tsumma wanda baya taimako ga lafiyarsu. Wayanda suke ɗinki ma 'yan ƙauye sun tabbatar mana da cewa babu wanda ya kai 'yan ƙauye yin ɗinki, kuma babu wanda ya kai su fitowa ba a kaya. Saboda kayansu suke yankawa suke amfani da shi lokacin period. Saboda haka wannan abin zai taimaka sosai. Idan muka ɗinka muka kai musu, za su yi aƙalla shekara 2 suna amfani da shi ba tare da ya lalace ba. Sannan wayanda suke cikin gari wanda suke cire kuɗinsu suke saya, za su iya fara saving wannan kuɗin da suke sayan pad da shi duk wata, su yi amfani da wannan. Path to prosperity.
Ita ma wata mai buƙata ta musamman da ta koyi wannan aiki a 'yan kwanaki 3 ta bayyana yadda ta koyi wannan aiki.
Suleiman, ni ina da zama a Dukku ne. Gaskiya na gode da wannan pad ɗin da aka koya mana, musamman ma mu masu buƙata na musamman, saboda hakan yana ba mu wahala, amma yanzu insha Allah mun samu sana'an yi kuma mun samu abubuwan da za mu taimaka wa 'yan uwanmu da shi. Kuma na ji daɗin yadda aka nuna mana ɗinka pad ɗin nan, gashi na ɗinka shi. Kuma gaskiya na gode wa wannan ma'aikatan da suka je su suka koya mana. Gaskiya na gane sosai yadda ake yin pad ɗin, kuma ni ma zan koya wa 'yansu irina masu matsala. North East Development ma na gode musu da suka kawo mana wannan tsarin na wannan yin pad ɗin. Kuma na ji daɗi da aka sa mu masu buƙata na musamman, da aka sa mu ma a cikin wannan program ɗin. Na gode sosai.
Wannan program ɗin mai muhimmanci da ya kawo mu shine ya samar mana da abin yi, sannan kuma ya zama na wannan pad ɗin za a yi amfani da shi cikin tsafta ba tare da wani ƙalubale ba, musamman ma mutanenmu na ƙauye da ba su san ma yaya za su yi su koya ba, ba su san yadda za su yi su ɗinki ba, yadda za su yi su yanka. Da farko ita kanta ma take tunani, wannan training din ya taimake ta. Da tana tsoro, ba ta san yadda za ta yi ɗinki ba, amma yanzu wannan training ya sa ta iya ɗinkin wannan pad ɗin mai inganci da amfani sosai. Gaskiya ya taɓa mata ma rayuwarta wannan training din da aka yi. Gaskiya ta san, ta gane muhimmanci wannan Pads to Prosperity sosai. Kuma za ta taimaki community su sosai na persons with disability, domin dama in aka gansu ana ga kamar ba za su iya yin abu ba, amma yanzu through wannan training din za ta je ta cikin wannan persons with disability a community su ta koyar da su, ta yi training din su. Saboda suna nan da matsaloli dama, yawanci communities they are very poor, sai ba kuɗi, ba za su iya amfani da wannan pad ɗin da ake son ba. Amma through wannan Pads to Prosperity ɗin nan da ta koya a nan gurin, zai zama da za ta tallatar musu a cikin wannan sauƙi, kuma za ta yi training ɗinsu, abin da ta koya a nan za ta je ta koyar musu a wannan persons with disability a community su. Yanzu haka in ta zo ma za ta da ɗin ita ɗin ma ba wai tana gane amfani ba, ta yi tambayoyi ma ta ce to yanzu yaya za a yi shape ɗin ne, ta ya girman shi, ta ya abubuwan, sai aka mata bayanin shi, gashi nan ita ma ta gane da girman da kuma yadda za a yi size ɗin, in kai heavy blood kake yi ma duka duk za ka san yadda za ka yi amfani da shi. Gaskiya ita zai taimaki ma community ta gaba ɗaya na persons with disability, wannan training ɗin da aka yi a nan. Yawwa, ta ga a ƙauyuka ƙauyuka akwai persons with disability wanda ba su da kuɗi, suna amfani da tsumma ne. To idan wajen amfani da tsumman nan ba su da yadda za su yi ne su saya a ƙauyuka, ga su nan birjik, amma through wannan training ɗin za ta sa su yadda za a yi ta koyar da su. In suna nan ma kana tafiya kana jin kunya, jini yana zuba a jikinka da yake tsumma ne, baka da comfortable, amma da wannan pad ɗin zai zama na gaskiya da confidence a ciki. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. Tana so ta bi, tana so ta gode wa CEO ɗin wannan gaskiya da kuma North East, tana godiya da suka kawo program ɗin nan. Gaskiya ya an taimaka sosai da aka kawo zuwa Gombe State. Mun gode, mun gode, mun gode.
Wannan koyon haɗa audugar mata dai ya gudana ne a jihar Gombe, inda za a faɗaɗa shirin zuwa sauran jihohi da ke arewa maso gabashin Najeriya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, Gombe, Najeriya.